Sunana Muhammad Kabir Sizwe, ni ne General Manager na hukuma na kasuwanni da tashoshi a Bauchi State. Aikin da muka yi a wannan kwana ukun da suka wuce shine na sayar da form na shaguna a Central Market a inda ake ce Kurmi. Yau ne ranar da wannan aikin sai da form zai rufe. Na jin war haka ma ya kamata an rufe, sai dai wani abin da ya zo daga baya, maybe a samu ƙananan abu, amma mun gama wancan abin kuma alhamdulillahi dole mu gode wa mutanen da suka yi aiki a wurin a sa aikin ya tafi daidai. Kuma mun gode, kuma na farin ciki cewa yanzu mun zo ƙarshen shi, babu wani fitina, babu wani ƙorafi, sai dai abin da zai biyo daga baya. Yanzu aikin da za mu yi zuwa gaba shine yanzu muna duba gaba inda wani zai kula cewa an fara share filin da inda za a gina kasuwa, an samu kamar poster inda za a nuna abin da kasuwan zai zama in an gama ta. Yanzu daga nan duk forms ɗin da aka tara za a tatse su, za mu haɗa su, a yi lissafin su, a yi jimilla ga me aka tara. Then a cikin form ɗin a ga abin da kowa me bukatan shi ga kanti, don wasu suna son manyan kantuna, suna son manyan kantuna, wasu suna son ƙanana. To a cikin nan za a tatse daga cikin form ɗin a sa a kasa a cikin shi shopping ko kasuwan zuwa nan gaba. Saboda haka yanzu aikin da yake gabanmu shine mu tabbatar da cewa duk wani approval na takardu, na zane, na aikin da za a ƙasa an samu a cikin sati nan da zai zo. Wannan za mu bi shi. Kuma abin da kuma muke so shine cewa duk wanda daga baya za a bayan an gama tatse wannan applications wanda suke cikin form, nan gaba da maybe wata ɗaya ko biyu, in aka ga da an fara an san cewa ga yadda za a yi shi yanayin kanti kuɗinsa zai yi, za a samu duk wani wanda ya samu form a ga masa ga shi ainihin kuɗin. Don yanzu wannan form ɗin fa ya nuna cewa kana da buƙatan kanti ne, ba lallai wai shine ka samu shine kawai an ɗauki abin nan. Kana da buƙata, ga abin da kake da buƙata a fannin kanti, babba ko ƙarami ko wani abin nan. Amma a yanzu haka ba mu san daidai kuɗin ba da zai zama kowane kanti. So by the time aka gama haɗa abin da ake ce da shi bills of quantities, a dan menene cost ɗin material da sauransu, kasan abubuwa suna ta hawa kwanan nan, so ba za a iya cewa ai lissafin da aka yi wata 6 da suka wuce shine a yanzu. So shine za a yi a gama. In aka yi wannan jimillan, za a zo a san cewa kowane square meter ga kuɗinsa. Saboda mutum zai san cewa yanzu kowane kanti za mu sa masa kuɗi, da duk wanda ya samu form da a ce masa to ga kantin da ya zama available, ga kuɗinsa. In kana da kuɗin da za ka biya taku ɗaya, wani ya biya. In ma baka da kuɗi kana so ka fara abin nan don kafin a gama ginin abin nan, muna tsammanin at least za a yi wata 22, kusan shekara 2 da 'yan kai ko da rabi haka na ana gini a zo a gama. Saboda a cikin wannan lokacin once aka samu cewa an sa kuɗi, akwai wanda maybe za su iya cewa su za su ajiye kuɗi a hankali har su zo su gama biya kafin a buɗe. Wasu kuma maybe masu hali za su iya ce su suna so su biya karab ɗaya. Kuma wanda ma ba su da ƙarfin abin nan, muna da fannin da za a iya taimaka musu da bashi da za su biya, suna biya hankali lokacin da aka buɗe har su zo su gama biya su mallaki kantunan da suke buƙata. Ɗaya daga abin nan, in ka duba tsohon kasuwan abin nan, level ɗaya ne. Yanzu mun daga wannan kasuwan za ta bi level uku ne. Kuma za ka samu cewa Yadda mutane suke zaune a cikin 'yan kasuwa suke haɗe a cikin central market, yanzu za a samu inda za abin da muke ce clustering, wanda trades kamar yanzu a ce kamar masu atamfa za ka samu a wuri ɗaya suke. Akwai masu koda masu sai da kayan mata, don wanda suke zuwa kasuwa don kayan mata ba ko ina ka sa kantin za su je, ka gane? So irin wannan lissafin ake yi, ina ne za a ajiye wayannan kayan. Akwai masu warehouse wanda za mu ajiye su a baya.